As-salawatul khamsu ɗin nan, to duka idan ya zo dole sai ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine yake cewa idza qala fil khamsil mu'azzinu ashhadu, a lokacin da wato mai wazana ya zo yake faɗin cewa ashhadu an la, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yace kuma wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu. Sannan kuma har wa yau ma wai girman da gatan da Allah yake nuna wa manzon Allah bai tsaya a nan ba. Yace sai ya tsaga sunansa daga cikin sunan, wato Allah ya tsaga sunan manzon Allah daga cikin sunansa. Yace fazul arshi mahmudun, Allah shine al-mahmud. Manzon Allah ya ce shi kuma wa haza Muhammadu, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sunansa Muhammadu. Saboda haka shi yasa wani mai waƙe yake cewa komai na ƙauna idan ka zuba ya zubu. Duk abin da ka auna sai ka ga cewa fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba fa nan kusa ba ne. Tafiya ne ake yi na soyayya tsakanin shi da Allah, babu kama hannun yaro. Saboda haka tsakanin Allah da manzon Allah sai Allah ɗin. Muna roƙon Allah dai ya ba mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yake cewa wa fataha lahu, sannan har wa yau Allah ya yi buɗi masa. Yake faɗa masa cewa inna fatahna laka fatahan mubina yaghfir laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'ma. Yake kuma faɗin cewa wa ghafara lahu, kamar ya ba mu labari. Sannan wa azhaba anhu rijsa, wato wa azhaba rijsa an ahli baiti. Sannan har wa yau wato radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tafiyar da ƙazanta ga barin mazauwa gidan manzon Allah. Wato ba ma maganan manzon Allah ake yi ba, a'a, ana maganan ahlu baiti shine mazauwa 'yan gidansa sallallahu alaihi wasallama. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ai shi duhuru ne bayan kasancewansa Ɗahiru sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mai waƙe yake faɗa mana cewa huwa ɗahirun min ɗahirin aba'uhu min ɗahir hati Muhammadu. Yake cewa wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam huwa ɗahirun, mai tsarki ne, min ɗahirin, sannan kuma daga tsarki ne wato yake mahaifinsa sallallahu alaihi wasallama, kuma min ɗahiratil ummahat, shi komai nasa sallallahu alaihi wasallama mai tsarki ne. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya wato halicce sa. Sannan kuma wa asrabi, har wa yau Allah subhanahu wa ta'ala yi isra'i, yayi tafiyan dare da shi sallallahu alaihi wasallama. Saɓanin sauran annabawa gabaki ɗaya, za ka ga ana nan duniya ne ake abubuwan da za a yi da su, har ka ga wani annabin ma idan an je wani bigiri akan ce da shi ya cire takalmi, saboda wato wajen da ya zo yana da girma. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, laqad khaba al-arshul majid bi wad'atin fa innaka fawqa al-kainati sama'u. Yake Shehu yake faɗa mana cewa haƙiƙa al'arshin Allah ya yi ƙanƙan da kai wa manzon Allah saboda taka sa da manzon Allah ya yi da takalminsa. Wato fa innaka fawqal kainati sama'u, ya Rasulullahi, kai wani irin sama ne a burbushin halittu gabaki ɗaya, wato kafi kowa ɗaukaka a cikin halittun Allah. To wannan duka girma ne na manzon Allah, kamar yadda yake faɗa mana cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. To haka dai sallallahu alaihi wasallama girman nasa baya ƙarewa. Fa aqsama bi hayatihi, hakan nan Allah kuma yayi rantsuwa da rayuwarsa, yake cewa wato la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Allah yake rantsuwa da wato rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa asrihi, haka har yau manzon Allah, Allah yake rantsuwa da zamanin da manzon Allah yayi rayuwa. Shi yasa sai ka ji Allah subhanahu wataala yana faɗa mana cewa wal asri innal insana lafi khusr. Malamai wato sun wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa Allah yana rantsuwa ne da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa al-Imam al-Husaini rahmatullahi ta'ala alaihi shi ma zaka ji yana faɗa mana cewa tatabaha bikal usuru wa tasmu bika alya'u ba'daha alya'u. Yake faɗin cewa tatabaha bikal usur, al usur zamannai, wato suna alfahari da kai ya da wato zamanin da ka zo, wato duk zamanin da yayi kusa da zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikinsa, to yana alfahari akan ɗayan zamanin da yake yana da nisa a kansa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsaban wato daraja da fifiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi. Yace wa tasmu bika alya'u ba'daha alya'u, yake cewa kuma ɗaukake ɗaukake tana samun ɗaukaka albarkacinka sallallahu alaihi wasallam, wanda yake duk wata ɗaukaka ta tabbata a bayan wannan ɗaukaka. To wanda duka girma ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yake cewa wa atahu al-kautsar, har wa yau kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba sa wato al-kautsar, wannan tafki da kullum wato Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana cewa lokacin da yake ta'aziyya da rarrashi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwar ɗansa Ibrahim, yake cewa.